Ina ne la? Wace ce ke? Inna lillahi, inna lillahi. Su waye ku? Su waye ku? Me kawo ni nan? Me kawo ni nan?
Ai bari ki ji, kina sa tension ɗin namiji a ranki, shikenan kin riga kin mutu. Wallahi. Sannu.
Hello? Okay. Kin ji sun zo suna waje.
Okay. To bara in je in shigo da su.
Da Allah ku taimaka min ku sake ni. Ku taimaka min ku bar ni tafi gida. Da Allah ku taimaka min ku sake ni in koma gurin iyayena. Ni ban san me na muku kawo ni wannan wajen ba. Ku taimaka min da Allah, da Allah ku mai da ni gida. Da Allah da Allah ku taimaka min. Ku taimaka min ki sake ni da Allah da Allah. Ki taimake ni. Da Allah ka ce ta taimaka ta sake ni.
Juma, sai yanzu nake da na sani cire Lulu daga jikin Jidda. Gaskiya wannan kasadar ta yi yawa, Juma.
Dogara, mun yi iya inda za mu iya, kawai mu zuba ido mu ga me zai faru.
To yanzu Juma, idan Lulu bata dawo ba fa?
Ka bar wannan magana, babu abin da zai hana Lulu dawowa sai dai mutuwa, domin kuwa ruhin tana cikin battan nan, kuma kaga babu abin da zai hana ta dawowa kenan.
To, Ikram, ga suna ka miki su.
Okay.
Ga guri. Kai kuma za ka iya zuwa ka ɗauko wacce. To, bara in shiga daga ciki sai in ba ku waje.
Ina mutu ba. Sannun ku.
Sannan ki da huta.
Yawa, sannun ku da zuwa. Kun ce kukan nan azzaluman nan ne ko? Kuna mamaki dan na kira ta da azzaluma? Ku dubi abin da ta yi min. Ta wargaza min farin ciki na baki ɗaya. Wai yau ni ce nake shan wannan abin shisha. Ni da ko riƙe ta ban iya yi ba. To idan ba azzaluma ba ce, mecece ita?
Ki yi haƙuri, yayanmu ba azzaluma ba ce ba, domin ko ƙuda ba za ta iya cutarwa ba.
Kun ga, idan kare ta kuka zo yi, ku tashi ku tafi ku bani guri. Dama fa kun ce za mu yi magana akan Soban, shi yasa fa na baku dama ku zo.
Kina ji Ikram? Mu da alkhairi muka zo miki. Amma idan kin tsaya kin fahimce mu, ko ba ka ba ne?
Yana jin ku.
Muna bincike ne akan Jidda da Sauban, sai muka samu mamansu. Daga nan muka gano Sauban da Jidda tabbas sun kamu da shafar aljanu. Tabbas mun gamsu da shafar aljanu ne saboda hujjoji guda biyu. Na ɗaya, suna yin abu ne kamar almara. Misali, mai gadin gidanmu ya tabbatar mana da cewa Jidda ta shaƙe shi ba tare da amma ta taɓa shi ba. Misali na biyu, ɗan sanda ya zo, shi ma ya ba da cewa ya tabbatar da cewa shi ma sun shaƙe shi ba tare da sun taɓa shi ba. Idan kika lura, Jidda da Sauban sun kira junansu da Lulu da Andalu. Lulu da Andalu fa, kin ga yayi kama da sunan jinni kenan.
Ni na kasa ganewa wannan abin da kuke faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ce. Ta yiwu saboda ina so in ji abin da kuke faɗa shi yasa na yadda da ku da wuri. Domin ƙara min ƙarfin gwiwa akan saurayina Sauban.
Tabbas. Babu ƙage abin da muka gaya miki gabaki ɗaya, domin ta hanyar wannan abin da muka gaya miki ne za mu ƙara samun wasu hujjojin su fito daga bakinki. Shi yasa muka zo muka same ki domin mu ƙara tattaunawa da ki.
Ta yaya kenan?
Muna so ki gaya mana abin da kika gani a gidan Makama.
Abin da na gaya maman Sauban shine iya abin da na gani, kuma kun san wannan.
Kin gane, ba irin wannan ba. Muna so za ki gaya mana ne abin da kika gani in daki daki.
Ranka ya daɗe sa.
Na dawo. Wato ana cewa duniya ta kusan tashi. Amma ni ban yarda da kalmar nan ba sai yau. Domin yau ɗin nan ni na ga ta kaina.
To me ya faru, ranka ya daɗe?
Akan maganar yaran nan. Wai a ce yara ga baki ɗaya sun bijire, su suke ba iyayensu umarni, su suke juya iyayensu. Eh, suna control ɗinsu yadda suka ga dama. 'Ya'ya har ka haifi ɗa a cikinka, amma a ce wai yau shi yake baka umarni. Wannan shine lokacin da ake gaya mana kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta.
Yaran nan ne suka yi wa iyayensu barazana ko?
Kwarai da gaske su ne. Wai yanzu a taƙaice ma yaran nan, ka san maganar da suke suna yanka wa iyayen nasu wani akan cewa su za su tarkace nasu ya nasu, za su bar garin ma gaba ɗaya, kuma ba sa buƙatar kowa ya bibiye su.
Ahab, ai ranka ya daɗe, ai game da yaran nan, ai za su aikata. Ai kamar yadda na gaya maka abin da suka yi min. Tun da na shiga aikin ɗan sanda ban taɓa ganin tashin hankali irin na wannan ranar ba.
A'a, ai abin da ya sa ni ban yarda da kai ba. Ce mun kai abubuwa suna faruwa da kai kamar ana shaƙe ka, alhalin ko taɓa ka ba a yi. Sai na ga wannan abu ne kamar almara. Ta yaya za a ce ana taɓa ka, ana shaƙe ka, kuma ka ce kai baka ga mai taɓa ka ba? Shi ne kawai sa ɗan so na ɗan ji nauyin magana ta.
Ni abin da na gani da yaran nan, ai suna da wani haɗi ko na tsatsuba ko na harkar kwat. Ni haka nake zargin yaran nan, domin abin da suka yi min a wannan ranar ban iya bacci ba, ranka ya daɗe.
Gaskiya duniya ta zo ƙarshe. Na tabbatar da wannan.
Ai ranka ya daɗe, ai ni duk abin da ka ce sun yi, wallahi ba zan mamaki ba. Domin ni na ga abin da na gani.
To Allah ya kyauta.
Allah na gani.
Haba ƙawata, ya za ki ce tun yanzu za ki tafi?
Ƙawata, sun zo min da magana muhimmiya, ya kamata in je mu ɗan tattauna wani abu a kansu.
To, shikenan ba damuwa. Amma kin san menene? Idan kun je kun gama, ki dawo sai mu kwana a nan gidan. Idan kika dawo sai mu kira Umma mu ce kina nan wurin.
Ba damuwa, in na dawo sai mai magana da ku. Ku taso mu tafi. To ƙawata. Aha, bye bye.
Alawiya, ya muka ji da jimamin wannan al'amari?
Ai abu bai yi daɗi ba.
Wa in yi da mutum ya ji. Ai na je na kasa zaune na kasa tsaye, na ce bari dai in dawo in sake ganin ki.
Allah sarki. Na gode.
Ni kina mun mazancen turare a waya. Na katsa waya dai na ce bari dai in taso mu zo ido ya kalli ido mu yi maganar nan a nitse.
Ai ni kika ce aiki kamar yankan wuka. Babu abin da na gani, ni ban ga komai ba.
A a a a. Biki ga komai ba?
Ban ga komai ba.
Ikon Allah. Amma mutane da yawa suna ba da shaida akan wannan al'amarin. Cewa aikin mai rauhane da kika san yankan wuka haka yake. To aka haihuwa a ragaya.
To ni ban ga komai ba. Ƙarya kawai mai rauhanai ya sharga mana. Da kaina na riƙe yarinyar nan. Ne mata turare daga ni sai ita. Sai wani kekef take min da ido tana kallo na. Daga ƙarshe ma bangaje ni ta yi ta wuce.
Ye?
Eh, mai rauhanai da ya ce mana ko bakin aljani ne akan yarinyar nan, in aka yi mata turare nan da nan zai fita. To ni ta bangaje ta wuce. Ai ina ga wallahi damfara ta akai.
Alawiya, kar ki maganar damfara. Ina ganin dai kawai ya kamata a ce mu koma mu sake masa bayani ko zai canja mana wata hanya.
Wa? Ni Anta Hafsa? Ba zan sake komawa ba. Ba zan koma ba. Ni na bawa Allah lamarin nan. Duk yanda Allah ya mai kyau ne.
Dama a barwa Allah ya fi a jaya son ji Bahaushe.
Juma, lokaci yayi. Awa ɗaya ta cika daidai.
Gashi har yanzu bata dawo ba.
Wannan shine abin da nake gudu. Zai yi wuya yanzu in ba wata matsala aka samu ba.
Ba lalle wata matsala ce ta faru ba, ta iya yiwuwa wani tsaikon aka samu.
Juma, tsaiko? Tsaiko? Sanda kuka gaya min aka shirya za a yi wannan tafiyar, an gaya min cewar za a iya samun tsaiko? Eh?
Ta dai gaya ma. Ita ta gaya maka da bakinta, ba ni ce na gaya ma ba.
To wai tukunna ma, idan ta dawo kawai jikinta za ta shiga?
Dogara kenan. Idan ta dawo za ka gani, za ga alamar dawowar tata.
Alama? Wace irin alama zan gani?
Dogara, me kake ci ne da baka na zuba? Ka zuba ido, tana dawowa ba sai na ce ma ta dawo jikinta ba, za ka gane ta dawo saboda motsinta zai sauya.
Wallahi Allah Juma, idan aka samu wata matsala Lulu bata dawo ba, wallahi gunduwa gunduwa zan yi daki. Kin ji ko?
Baduga Sangul, Baduga Sangul, Baduga Sangul.
Ya shugabana.
Mun yi nasara.
Ya shugabana, ka gafarce ni na ƙara lokaci akan adadin lokacin da na ɗauka.
Babu kome Lulu, sanda dawowa. Me kika binciko mana?
Ya shugabana, shekaru 411 da suka wuce, akwai wani hatsabibin aljani da ya birna gawan mahaifin shi a cikin wannan daji. Shi wannan aljani matsafi ne, sunan shi Hishabul Gam. Bayan ya kulla gawan ne, sai ya saka wani ɗalasmai na tsafi ya kulla wannan jeji da shi, ta yadda babu wani aljani da ya isa ya shigo wannan daji. Ya shugabana, mu ma rashin sani ne, saboda ba mu daɗe da tashi ba. Wannan dalilin ne yasa ban san da haka ba. Amma duk duniya aljanu kowa ya san ba a shiga wannan daji. Domin a duniya aljanu wannan daji ne mai cike da hatsari wanda aljani bai isa ya shige shi ba don hatsabibancin shi.
Lallai biri yayi kama da mutum. Wannan aljani Shabul Gam hatsabibi ne.
Ƙwarai ko ya shugaba. Wannan dalilin ne yasa da Andalu ya shigo wannan dajin, ƙarfin tsafin ne yasa abin ya taɓa shi. Ni ma dai ina baya ne, da tare da ni hakan za ta kasance.
To amma Lulu, kin gano mana ta yadda za mu tada Andalu?
Ƙwarai kuwa ya shugaba. Ya shugabana, wannan shi za a jiƙa shi da ruwa ya narke, sannan a zuba wa Andalu. Tabbas wannan shine makarin abin.
To amma Lulu, kin gano ta yadda za a karya tsafin mu samu mu wuce ba tare da wannan hasken ya taɓa ku ba?
Ya shugaba, ka gafarce ni. A cikin ayyuka guda uku da ka umarce ni, ya shugabana, wannan ne ban iya gano komai game da shi ba. Domin duk na zagaye duniya aljanu domin nemo menene makarin wannan abin. Ya shugabana, ban samu amsar wannan ba. Kasancewan shi aljani Hishabul Gam gawurtaccen matsafi ne da ya gagaru kowa.
Juma,
Yadda muka fi ku kenan Lulu, domin mu muna da baiwa. Bil'adama mu ɗan baiwa ne, mun fi ku hatsabibanci.
Juma, akwai dabara kenan. Kina nufin kin san ta yadda za a karya tsafin?
Ban san ta yadda za a karya tsafin nan ba, kuma ni ba zan iya karyawa ba, amma ina da wanda zai iya.
Wane ne shi?
Kwantar da hankalinka, yanzu mu fara zuwa mu tashi Andalu. Idan ya so daga bisani sai mu je mu san yadda za a karya tsafin.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Je gidan Makama ƙarfe 12:10. An fara taro, ana ta hada-hada. Muka shiga ciki aka fara gabatar da taro kamar yadda aka saba. Da misalin ƙarfe 1:15, mai jawabi ya sanar da cewa Jidda ita ce ta ci gasa a Group A. Daga jin an ambaci sunan Jidda Salisu Goro, sai na ga Sauban yana hararanta. Sai nake tambayan shi me yake faruwa. Sai ya ce min ai 'yar gidan babban maƙiyin ma'aifin shi ne. Daga nan wani mawaƙi ya shiga ya fara gabatar da wasa. Sai hankalina ya koma kan shi baki ɗaya. Can juyawan da zan yi zan ma Sauban magana, sai na duba ban gan shi ba. Juyawan da zan yi sai na gan shi can ya bi bayan Jidda, ita kuma a lokacin tana waya. Na gaggauta tashi na bi bayansu. Kamun na ƙarasa wajen sai na gan shi ya tsaye da Jidda har suna magana. Sai na ci gaba da hangensu daga inda nake. Daga nan ne sai na ga wannan iskar ta zo ta dake su, suka fita a cikin hayyacinsu. Ganin haka ne ya sa na ƙarasa wajen a gigice ina kiran sunansa. Amma ƙarasawan da zan yi kawai ya sa hannu ya make ni, na faɗi. Abin mamaki, tashin da zan yi sai na ganni gani ga Sauban muna zaune a gefe. Wai kuma abin mamaki, Sauban ɗin ne ke tambaya na wai me yake faruwa da ni. Ya riga da ya fusata ni. Amma a haka na danne zuciyata har muka dawo gida.
Mu ƙara komawa farkon labarin.
Haba, haba mana, so nawa kuke so in faɗi wannan labarin? Da wannan fa kun sa na faɗa wajen har so shida fa.
Ki yi haƙuri, muna so ki ƙara maimaita mana farkon labarin ne saboda muna so mu ɗauki wasu abubuwa daga ciki.
Mun je gidan Makama da misalin 12:10.
Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu.